Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ci gaba da bayanin mu akan dai wato zamantakewa, muna magana akan mace, kasancewar su halittu ne wanda suke kawar duniya. A muka ji cewa mace a duk inda take za ka samu ɗiyar wani ce, matar wani ce, uwar wani ce, ƙaunar wani, koyar wani. Kamar yadda baka so a taɓa yan uwanka, kana kishin matanka ko ɗiyanka ko uwayenka ko yan uwanka, kai ma baka so a kula su, to kada ka kula na wasu, domin su ma suna kishin nasu. Wannan magana da muka ji a darasi na farko. Abu na gaba na uku shine ya ce ka sani ya kai mutum, wato su mata su ne wasu abubuwa da Allah ya yi wato tanadin su hatta a cikin aljanna. Bayan a nan duniya Allah ya hore ma ɗan adam su mazaje su aure mata halitta musu, to hatta ma aljanna Allah ya hore su ga waɗanda suka samu shiga aljanna. Wato maza za su tashi a aljanna da matansu na duniya wanda suka tashi suka yi imani tare da su, suka mutu da imani, sannan kuma Allah zai ba su wasu mata a aljanna wanda can Allah halitta su na musamman, wanda ana kiransu da hurul ain. Kenan za su same su a ranar alkiyama a cikin aljanna. Saboda ka san wato cewa mace babba al'amari ce, ba ƙaramin sha'ani ba ce. A duniya Allah ya halitta ta sai ka rayu da ita, a aljanna ma haka Allah ya halitta ta sai an rayu da ita. Kaga don ni'ima aljanna da jin daɗin aljanna, amma ba a barka a haka ba a cikin aljanna, sai da aka halitta maka mace, saboda wato ni'imar ta kasance ta cika kenan. Kamar yadda lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, duk da ya halitta shi wato da kan shi ya saka shi a cikin aljanna, sannan kuma kasancewar shi annabi uban dukkan 'yan adam na duniya shine farkon halitta, duk da haka amma Allah bai ƙyale shi haka ba, sai da halitta mishi matar shi wadda ita ce Hawwa'u, wanda su ne suka wato zamo uwaye ga dukkanin ɗan adam da yake rayuwa a duniya. Dukkan kowa za a ce mishi ɗan adam, asalin shi ɗan adam, wato baban shi annabi Adam kenan. To annabi Adam kaga ya rayu tare da matar shi Hawwa'u, wanda lokacin da Allah saka shi aljanna ya halitta mishi wannan mata ta shi Hawwa'u, sun ya rayu da ita. To kaga haka ma a ranar alkiyama duka wanda ya samu aljanna zai samu ya tashi da matar shi ta duniya da ta mutu da imani suka samu aljanna, sannan kuma Allah ba shi mata aljanna wanda ana kiransu da hurul ain. To wannan shine ya ce duk wanda zai yi wato zai kauda kanshi daga kallo, sata kallo zuwa ga mata, duk wanda zai rage kallon mata wanda ba nashi ba, ya rage kula matan da ba nashi ba, to lalle zai samu wani kaso mahi girma na samun ni'ima a ranar alkiyama. Kamar yana ƙara ma kanshi guzuri ne na samun wato aljanna a lahira. Domin kula mata da fitinuwa da su da yawan wato hulɗa da su, ko kuma mutum ya ce ko da yaushe shi biyan mata za shi yi, to idan ya rayu aka wani kawai yana rage makan shi imani, yana rage makan shi kusanci da Allah, yana rage makan shi jin tsoron Allah, za su fitine shi su kai shi ga halaka idan dai bai tsaya ga abin da Allah halitta mishi ba. Idan kuma ya kauda kan shi daga abin da ba halali shi ba, to kamar yana yi makan shi guzuri ne na samun babban ni'ima a ranar alkiyama. Domin wa'anga abubuwa ne da za su fitine ɗan adam a ranar wato a cikin duniya. Yanzu a halin da rayuwa take, kusan abu mahi yawanci wanda yake fitina 'yan adam abu biyu ne. Na farko shine mata, na biyu kuɗi. Za ka samu wannan abubuwa sun yi fitino ɗan adam a rayuwar duniya, ko dai ka ga an fitine shi ta hanyar mata ko an fitine shi ta hanyar kuɗi, wanda wannan abubuwa guda biyu tare suke tahiya. To haka za ka samu ko dai mutum mata su haddabe shi ko kuɗi su haddabe shi, ya fitinu da mata ko ya fitinu da kuɗi. Wani kuma zai fitinu da biyun gaba ɗaya. Wani za ka samu bai damu da kuɗi ba amma ya damu da mata, wani za ka samu bai damu da mata ba ya damu da kuɗi, wani kuma ya damu da biyun duka. To ala ayi halin dai mace idan mutum bai tsaya ga halali shi ba, ga abin da Allah ya halitta mishi, to za ta zama fitina gare shi, ta raba shi da Allah, ta zama mishi dalilin wato gamuwa da hushin Allah a ranar alkiyama. Shi yasa ya ce ana idan ka rage kallon mata, ka rage kura musu ido, ka tsaya ga halaliya ka wanda Allah ya halitta ma, to kamar kana ƙara ma kanka guzuri na samun ni'ima a ranar alkiyama. Gwalgwadon hankurinka da jin tsoron Allah ka da kamewarka wato da juriyarka. Ya ce ba wato mutum bai taɓa tsayawa ba a wata inuwa mai gushewa, Face sai ya rasa. Kamar a ce yanzu idan ka zamna ga wani wuri, misali kamar yanzu a ce inuwa ga ta wata icce, ka zo ka zauna ƙarƙashinta, to kaga wannan inuwa ba nan za ta tsaya ba tare da kai, ta yi ta maka inuwa, ta yi ta maka inuwa. Haka dai za ka ɗan zamna ne na ɗan lokaci, da lokaci ya inuwa za ta gusa ta barka. To haka nan ne idan ka mai da lamarinka akan cewa kai kullum biye da mata, fitinuwa da mata, son mata, kula mata da sauransu, to kawar ka shiga wata inuwa ce wadda ba za ta ɗore tare da kai ba, daman za ta zo ne ta ɗan tsaya maka ɗan lokaci ta wuce. To haka ɗan ni'imar, ɗan jin daɗin da za ka yi ko kuma wani morewa da za ka yi, duka ɗan lokaci ne zai zo ya wuce. Ya ce ba za ka samu wanda zai tsaya a wata inuwa da mai gushewa ba, wato face kamar wanda ya tsaya ga abin da wato ba zai ɗore mishi ba ne a rayuwar shi. Kawai ƙawalwal ne ya ce za ka ga abu ya maka ƙawa, ya birge ka, ya ɗauki hankalinka, amma kana zuwa kuma ɗan lokaci sai ka ga ya gushi. To haka ne lamarinsu. Da haka idan ka yi haƙuri, ka mai da lamarinka ga Allah, ka ji tsoron Allah, ka tsaya ga abin da Allah halitta maka na halaliyarka, sai ka wadatu da wannan, kuma sai ka samu tsira duniya da lahira. Abu na huɗu sai yake cewa wato lalle yana zuwa ga kowane ɗan adam, kowane rayuwa ta ɗan adam, idan ya himmantu da himma, ya yi kuma haƙuri, ya zamo mai ƙoƙarin wato hauhawa akan abubuwa na alheri, wato ƙoƙarin aiki don samun hauhawa ayyukan shi na alheri kenan. Bai damu da duk wani abu da zai rudar da shi a wannan duniya ba, bai tsaya ga ƙawalwalin duniya ba da ƙawar duniya da kwaɗan duniya. A shi ya damu ne da meye zai ƙarar da shi a rayuwar shi, me zai amfanar da shi a duniyar shi da lahirar shi. Kawai shi abin da yake so ya yi abin da zai amfane shi duniya da lahira. Duk wani aiki na alheri zai ƙoƙarin aikata shi, duk wani aiki na sabo zai ƙoƙarin nisanta shi, domin yana kwaɗayin samun tsira duniya da lahira, yana kwaɗayin abin da zai amfanar da shi a ranar alƙiyama. Da haka bai ruɗu da ƙawar duniya ba da ƙawalwalin yadda da abin da zai ɗaukar mishi hankali na fitintumin mata. To ya ce duk wanda ya wannan lalle kuma bai yarda ga rayuwar shi ba, wato abubuwa na kwaɗayin duniya su mishi tasiri a cikin zuciyar shi, bai damu da duk wani kwaɗan duniya ba, bai damu da duk wani abin da zai zamo ya tasiri a rayuwar shi, bai fitine shi a rayuwar shi. A shi bai damu da wannan ba, ya damu da me zai yi amfana da shi duniya da lahira. Duk wani abu na ƙawar duniya, na kwaɗan duniya, ya kau da kai gare shi. To duk wanda ya yi wannan zai samu tsira duniya da lahira, ya samu amintuwa, ya samu kuma wato kasancewa shi ya tsira daga fitintunun mata da matsalarsu. Da haka su wato idan dai mutum ya ce zai bibiye su ko da yaushe ya mai da hankalin shi akan su, halal wato haram din shi halal, duk abin da yake haram ne gare shi ya kula gare shi, ya mai da hankali gare shi, to zai fitana da rayuwar shi ne ya kuma kawar da imanin shi. Kamar duk lokacin da ya kula su, ya damu da su, ya mace musu, to wani ɗigo ne yake samu wato a zuciyar shi wanda zai kusan mishi da wani ɓangare na imani. Amma idan ya tsaga halali ya shiga abin da Allah halitta mai, to zai samu wato hauhawar aikin shi na gari, ya samu kuma amincewa a rayuwar shi, ya samu imanin shi ya karu, ya samu jin tsoron Allah shi ya tsaya a zuciyar shi, sannan bai fitinu da duk wani abu da zai kawar da mishi wato kawar mishi da tsoron Allah shi da imanin shi ba. Da haka dai su wato kawar duniya ce, wanda ya matse musu su fitine shi, wanda kuma ya kau da kai da gare su ya samu salama, ya samu aminci, ya samu kuma wato kahuwar imanin shi kenan. Sannan duk abin da zaka kula na wato adon mata ko kwalle su ko sha'awar su, kamar yadda suke cewa wato a daidai lokacin da kai kake ƙara kwaɗayin su ko kake ƙara wato fitinuwa a kansu, to a lokacin kamar a ce yanzu duk yadda zaka kula mace ka ganta ta yi kyau, ta yi ado, ta yi kwalliya, ta dame ka, ta fitine ka, to ana ta wani lokacin kuma ana halitta wanda suka yi wa'annan. Idan dai kai kwaɗayin ka mata ne, to lokacin da kai ka tsoho ka kama girma, a daidai lokacin za a samu wasu sabbin halittu sun taso kyawawa he da wancan. To idan kwaɗanka ne kaga za ka zo a lokacin da ma baka iya wato kana ganin su ba abin da za ka iya musu, domin komi yana zuwa yana canzawa ne. Idan yanzu kana ganin ga wasu nan kyawawa, ga wasu nan masu kaza, sun ɗauki hankalin su, sun birge ka, su ka kwaɗe ta akan su, hankalin ka ta akan su, to nan gaba za a halitta wasu wanda suka yi wa'annan, sannan kai kuma lokacin ka ya wuce. Da haka ka tsaga halali ka sai ka samu tsira duniya da lahira.